Manzo Yohana ko Yahaya a Sura ta 3 aya ta 16 ya ce, saboda ƙaunar da Allah ya yi wa duniya, har ya ba da makaɗaicin ɗansa haifaffe guda ɗaya shi kaɗai. Ya ce, domin dukan waɗanda suka gaskanta da shi kada su lalace, amma su samu rai na har abada. Wannan ya bayyana zurfin yawan ƙauna da Allah ke da shi zuwa ga halittansa. Ba Allah ba ne wanda ya yi halitta sa'annan yana da niyya ya kabantar da halittan, ko yana da niyya ya hukunta wa wannan halittan. A'a, ƙaunarsa, jinkansa, alherinsa shine kowane halittansa ya samu rai na har abada, wanda ta ɓace a gonar Edenin ta dalilin Adamu da Hauwa, iyaye na farko. Bishara ya bayyana cewa Yesu shine Adamu na ƙarshe, wanda Adamu na farko ya rushe, amma Adamu na biyu, wato Yesu Kristi, ya raya zuwa rai madawwami, zuwa rai na har abada. Wannan shirin ba ga zaɓaɓɓun mutane ba, a'a, amma ga dukkan duniya. Yohana ya rubuta a Sura 1 aya ta 12, ya ce, dukan iyakan waɗanda suka karɓe shi, wato masu ba da gaskiya a gare shi, ya ba su iko su zamo ‘ya'yan Allah. Wayannan ‘ya'yan Allah sun kasance ‘ya'yan Allah ne ta jinin Isa Almasihu. Jinin nan kuwa na Isa Almasihu da ya bayar, haɗaya ce da ya sadaukar da kansa, aka rataya shi bisa gicciye, ya yi mutuwa, mutuwa na kunya, wanda asali bai cancance shi ba, da ya sha wahala irin wancan, a'a. Amma ya ce, domina, domin ka. Hukuncin nan, raɗaɗin nan da ya kamata a ce a kanmu ta faɗa, Yesu ya ɗauke shi bisa gicciye, ya tsaya a tsakani, ya ba da kansa, ya ce, ya Uba, ka musu aikin gafara ta dalilin jinin nan nawa. Da hakan nan, akwai buƙata dukanmu da aka yi mana wannan alheri mu mai da hankali wajen rayuwarmu. Idan jini mai tamani, idan mutum mai daraja, mai girma kamar wannan, wanda ya baro dukkan komai a samaniya, ya zo duniya, ya ba da ransa, aka wulaƙanta shi a wancan gefe, domin ka, domin ki, domina, domin dukanmu gaba ɗaya. Akwai buƙata mu da aka yi wa wannan alherin mu mai da hankali inda muke rayuwarmu. Kada mu yi rayuwa safai, kada mu yi rayuwa barkatai, kada mu yi rayuwa kamar ba ma'ana, a'a. Kai rayuwanka da ma'ana, kai rayuwanka da manufa, bari a ga a rayuwarka a kowane ɓangare gicciye na Isa Almasihu.